Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu da kuma alwashin da Christopher Musa, wato shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, ya yi a yau Abuja akan cewa tabbas lokacin Turji ya zo, kuma kazalika nan da ƙanƙanin lokaci ya sha alwashi, kuma kazalika ya ɗauka 'yan Najeriya alkawari nan da ƙanƙanin lokaci zai bayyana musu akan cewa jami'an tsaro sun kama Turji, domin dai duk wani shirya da ya dace su yi sun riga da sun gama aiwatarwa, kamar yadda hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa za ku je da ya bayyana. Sannan kuma dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Katsina, wato Malam Dikko Raɗa, ya bayyana akan cewa ya zama dole su samarwa da al'ummar jihar Katsina hanyoyin da za su mallaki bindigu, saboda dai su fara kare kawunan su daga hararen 'yan bindiga kafin jami'an tsaro su fara kawo musu ɗauki. Bello Dikko Raɗa ya bayyana kan cewa tabbas kamata al'umma su fara tashi tsaye su fara kare kawunan su da kansu kafin jami'ai su fara kawo musu ɗauki. Matuƙar idan aka fara yin hakan, to fa tabbas za a iya kawo ƙarshen 'yan bindiga. Haka kuma zalika dai sanadiyar ambaliyar ruwa da ya kwararo a cikin garin na Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya saka dai wasu 'yan tada kayan baya daga gidan yarin kurkuku sun fara tserewa daga cikin gidan yarin. Haka kuma zalika dai wasu dabbobi ma daga gidajen ajiye dabbobi na namun daji a cikin Maidugurin, wasu dabbobin ma dai su ma dai sun fara arcewa, yasa da ake so al'umma su zauna a cikin shiri. Haka kuma zalika dai za dai ku da ruwa ambaliyar ruwa dai ta mamaye garin na Maiduguri baki ɗaya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A dai fafutuka da yunkuri kuma da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma dai irin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, yayin da ma wasu gani suke kamar cewa kawai gwamnati ba ta so ta kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan ne, wato Bello Turji Kacalla. Wanda hakan ne dai ya fusata shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, yayin da dai ya alkawari tare kuma da bayyana kan cewa tabbas ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya zo. Kuma kazalika dai a jihar Katsina dai jami'an tsaron sojoji da dama ne dai suka samu nasara akan 'yan tada kayan baya da suka jima suna addabar yankin jihar ta Katsina. Wanda kuma kazalika dai a jihar Sokoto, duk da dai wasu sun fara tofa albarkacin bakin su akan cewa an tura ƙaramin ministan tsaro domin tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen Turji, amma kuma sai aka gan shi a jihar Kano Dabo a gurin raba shinkafar gwamnati. Haka kuma zalika dai shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, wato babban hafshin tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, ya sha alwashin tafke kasuwar dan bindigan nan Bello Turji Kacalla nan ba da jimawa ba. Bello Turji Kacalla da yana ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindigan da ake fargaba a yankin arewa maso yamma, wanda ya daɗe yana aikata ta'addanci kan al'ummar jihar Zamfara. Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa, kamar yadda Gido 24 TV suke karanta muku, ta rawaito cewa Christopher Musa ya sha wannan alwashin ne yayin tattaunawa da manema labarai a ranar Talata, wato yau kenan, a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ya bayyana kan cewa kwanan nan Bello Turji ya sanya harajin naira miliyan 30 kan mazauna ƙauyen Moriki a jihar Zamfara sakamakon kashe masa shanu da jami'an tsaro suka yi. Babban hafshin tsaron ya bayyana Bello Turji a matsayin mahaukacin mutum, kuma ya sha alwashin cewa za a kama shi cikin ƙanƙanin lokaci, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito, Giro 24 TV suka samar muku. Christopher Musa dai yana ganin cewa tabbas ƙasar kuma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, mahaukaci ne, kuma kazalika bai san me yake yi ba, amma lokacinsa ya riga da ya ƙare, domin ya sha alwashi akan cewa cikin ƙanƙanin lokaci za su kamo shi. Akan batun ƙasar goma dan bindigan Bello Turji, kamar yadda na ce, shi mahaukacin mutum ne kawai wanda yake jin iko, amma zan iya cewa lokaci kawai ake jira domin mu kamo shi. Lokaci kawai muke jira, za mu cafke shi, kuma ina tabbatar muku cewa za mu cafke shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, wato Christopher Musa, ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Najeriya da kuma irin alwashi da ya sha na kamo kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Shin masu sauraro, ku menene naku ra'ayoyin? Shi yasa da ake so masu sauraro da ku ci gaba da ƙara taya jami'an tsaron sojojin ƙasar da addu'a domin hanyoyin da ya dace abu domin shawo kan wannan matsala da ya ci cinyewa. Rahotanni sun bayyana cewa yanzu haka manyan hafsoshin tsaron Najeriya na jawabi kan halin matsalar tsaro da ake fama da ita a cikin ƙasar nan. Taron da yana gudana ne ƙarƙashin jagorancin hafshin hafsoshin tsaron ƙasar nan, Janar Christopher Musa, kwatan tsaro da ke birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda da ake tattaunawa da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla.
Waɗanda suka halarci wurin sun haɗa da wakilin babban hafsan sojojin ƙasa, wakilin hafsan sojojin sama da kuma wakilin hafsan sojojin ruwa. Kamar da gidan jaridar The Nation ta tattaro, sauran sun haɗa da wakilan sufetan 'yan sanda na ƙasa da kuma shugaban hukuma da shige da fice Kemi Nandap da Kwantarola General na hukumar kula da gidajen gyaran hali. Kazalika manyan jami'an hedkwatar tsaro da sauran hukumomin tsaro sun hallara a wurin taron a yau Talata 10 ga watan Satumba da gudanar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. A makon jiya ne dai ƙaramin ministan tsaro Muhammadu Bello Matawalle jagoranci hafsoshin tsaro zuwa jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar. Matawalle da shugabannin tsaro sun tare a jihar ne bisa umarnin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin dai maganin 'yan bindiga waɗanda suka jima suna addabar al'umma. Shugaba Tinubu ya umarci manyan jami'an tsaro su tafi Sokoto ne bayan wasu 'yan bindiga sun hallaka sarkin Gobir, wato Isa Muhammad Bawa. Sai dai kuma kwasam dai yau an ga ƙaramin ministan tsaron a jihar Kano Dabo yayin da yake gudanar da rabon shinkafa da gwamnati ta turo. Sai dai kuma kamar da jagoran daga Kwankwasiya da Rabiu Musa Kwankwaso ya yi martani akan cewa tabbas wannan tura kayan tallafi da aka yi a jihar Kano tabbas an yi son kai, domin dai yawancin duka jihohin da suke ƙasar ta Najeriya gaba ɗayansu, gaba ɗaya kowane gwamnan jiha shi ke da iko, kuma kazalika shi ke rabon kayan tallafin abinci da aka turo. Amma kuma me yasa a jihar Kano da aka turo kayan, maimakon a ba wa gwamna ya raba al'umma, sai kuma aka tura kayan zuwa hannun 'yan jam'iyyar APC? A halin da ake ciki da 'yan jam'iyyar APC su ne dai su gudanar da su ne dai suke rabon kayan abinci na tallafin da gwamnati ta turo cikin jihar Kano Dabo, yayin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake ganin cewa tabbas hakan ba adalci ba ne, kuma hakan an karya tsarin dimokuraɗiyya, sannan kuma an ci zarafin gwamna, kuma wannan tozarci ne ga al'ummar jihar Kano Dabo, domin an kaskata gwamna mai iko. Haka zalika dai kuma duk da irin waɗannan abubuwa dai da suke faruwa a cikin jihar Kano Daban, Rabiu Kwankwasiya dai yana ƙara kira da al'umma kan cewa su ci gaba da ƙara kwantar da hankalinsu akan cewa tabbas komai ya zafi to fa tabbas magani na nan zuwa. Idan kuma muka koma can jihar Borno, wato Maiduguri, inda dai yau aka tashi, yau Talata aka tashi da dandazon ambaliyar ruwa, inda dai ambaliyar ruwa da dama ya zo ya cinye wasu sassan gurare a cikin garin na Maiduguri. Sakamakon dai ambaliyar ruwa da ya cinye wasu sassan gurare a cikin garin na Maiduguri, wanda hakan dai ya ba wa namun daji damar fita sun fara shiga cikin gari. Hakan ne dai ya sa hukumar gidan zoo da ke can jihar ta Borno, wato Maiduguri, suka fara sanar da al'umma kan cewa su ci gaba da kula, saboda dai kadoji da kuma zakuna da dai sauran wasu namun daji sun tsere daga gidan. Amma sai dai kuma an samu iko da kuma nasarar cafke kadoji da suka balle. A kuma zalika da ɗaruruwan da ba a kai ga sanin adadinsu ba sun samu damar tserewa da kurkukun da ake ajiye su saboda wasu dalilai a jihar Borno. Wasu dai daga gidan yari a jihar Borno sun samu nasarar tserewa a cikin gidan gyaran kaso sakamakon wannan mamakon ruwa da ya shafi ilahirin garin baki ɗaya. Mamakon ruwan sama da ɓallewar madatsar ruwa ya jawo ambaliya da mamaye jihar, wanda ya ba ɗaruruwan dama tserewa cikin sauƙi. Gidan jaridar Leadership ta wallafa cewa halin da gidajen kurkukun ke ciki bayan ambaliyar ne ya ba ɗaruruwan damar guduwa, sai dai ba duka ne suka tsere daga gidan yarin ba. Mahukunta a Borno sun tabbatar da guduwar wasu daga cikin ɗaruruwan da ke kurkuku a jihar sakamakon ambaliyar ruwa bayan ɓallewar madatsar ruwa da ya ɓalke a yau Talata. Mahukunta sun ce ana fargabar wasu daga cikin waɗanda suka gudu na ɗauke da makamai, kuma za su iya zama barazana ga zaman lafiyar al'umma da kuma zaman lafiyar jihar Borno da kuma zaman lafiyar arewacin ƙasar ta Najeriya. Yanzu haka dai jami'ai da sauran masu ruwa da tsaki sun fantsama neman ɗaruruwan da suka gudu daga gidan ajiya da gyaran hali da ke cikin Borno, wato da ke cikin Maiduguri a nan Borno. Tabbas dai halin da ake ciki yanzu dai dubbanin al'umma ne dai suke ci gaba da buƙatar ɗauki, a ci gaba da ƙara taya su da addu'a, musamman ma dai inda ambaliyar ruwan da ya cinye gaba ɗaya cikin garin na Maiduguri, wanda dai a halin da ake ciki dai gurin fakewa ma dai abin ya gagara. Sai dai kuma babban abin ma shine har yanzu dai dam ɗin na ci gaba da zubo ruwa ne, har yanzu dai an gagara shawo kan matsalan yadda dam ɗin yake tunzuro ruwa zuwa cikin gari, wanda halin da ake ciki dai ma makarantu da dama, musamman ma dai university ɗin nan na Unimaid, shi ma dai a halin da ake ciki dai mahukunta sun fara ɗaukan matakin gaggawa sakamakon dai yadda ruwa ya cika cikin makarantun. A halin da ake ciki dai yanzu dai university na Unimaid mahukunta dai sun ɗauki matakin rufe jami'ar har sai abin da hali ya yi, domin dai duk wasu makarantu da suke cikin Maiduguri Halin da ake ciki dai gaba ɗaya duk an rufe su sakamakon dai an rasa yadda za a yi da ruwan, domin ruwan dai kusan kowane tsako da kowane lungu ruwan ya ci. A wasu ɓangarorin ma dai ruwan hannu ma yake dinga haɗe mutane, wasu ɓangarorin kuma an yi asarar rayuka da kuma dukiyoyi da dama, sannan wasu gine-gine ne ke ci gaba da zuba. Halin da ake ciki ma dai babban kasuwar na Monday Market shi ma dai ruwa ya gama shanye shi gaba ɗaya da kuma post office, wanda hakan ne dai ya jawo mahukunta a jami'ar Maiduguri Unimaid suka ɗauki matakin rufe jami'ar har sai baba ya gani. Gidan jaridar Daily Trust ta ce hukumar gudanarwa ta jami'ar ta sanar da rufe jami'ar na wucin gadi ne a wata sanarwa da magatakardarta wato Ahmad Lawan ya fitar a yau Talata. A cikin sanarwar an jajanta wa ma'aikata da ɗaliban da ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa. Ana sanar da ma'aikata sakamakon ambaliyar ruwa da ta shafi Maiduguri, hukumar jami'a ta dakatar da karatu tare da rufe ofisoshi na wucin gadi ba tare da ɓata lokaci ba har sai al'amura sun daidaita a cikin garin na Maiduguri. An ɗauki matakin ne domin kare ma'aikata da ɗalibai tare da yin duba kan lamarin kafin ɗaukar matakan da suka dace. A halin da ake ciki dai dubbannin al'umma ne daga can jihar Maiduguri dai suna ci gaba da buƙatar ɗauki, musamman ma dai addu'o'i, sakamakon da yadda ambaliyar ruwan ke ci gaba da kutsawa cikin lungu da saƙo na sassan cikin birnin na Maiduguri. A rasa dai ta yadda za a shawo kan matsalar, sai dai kawai a duƙufa da addu'a har Allah ya kawo, Allah ya gudanar da nashi ikon.